Je ka huɗu abincin.
Na'am.
Sai zuwa abinci a cikin kwalla sai ya kawo. Da annabi ya daga da ya addu'a ya ce a kawo tire.
Yau.
In ma akwai masaki, in akwai daro, duka abu ake cikawa da abinci. Wannan wanda ya kare na kwalle shi ne.
Allahu Akbar.
Bakin mutumin 1000 da ya zo gurin 3,000 da yanka, kowa sai da ya koshi.
Akbar.
Kuma abincin shi gani ba tawa ba. In yi diba abincin shi na gidan shi yana nan.
Yana Allah.
Ko mutum 1000 kuma kowa ya ci.
Allahu Akbar.
To kaga gina kenan wadata tana iya shigowa a cikin wadata.
Mm.
Wannan wadata ce, ka ci abinci ka koshi wadata ce. In baka da abinci baka da wadata.
Na'am. Mm.
To tana shigowa a cikin wadata.
Na'am.
Sannan kuma da akwai abin da ake tabe alƙudura. Alƙudura takan shigo a cikin mu'jiza, takan shigo a cikin alƙudura.
Na'am.
Shi abin da ake nufi ƙudura, wani iko wanda ɗan adam ba zai iya bai sai Allah. To Allah ya sanya shi ga wani daga cikin mutane. To wannan ya zan alƙudura. Idan aka ga ya haka za a ce wannan mu'jiza ce.
Na'am.
Kamar yadda wato Jabir ɗan Abdullah ana bin shi bashi sai ya mutu. Shi Abdullahi ken, baban Jabir ken, ana bin shi bashi sai ya mutu.
Mm.
Kuma iya da dabino. An zo yankan dabino sai mutane suka zo suka yanci, suka ce ai sai an biya su araba. Sai an biya su bashin da suke bin shi sannan a raba wannan dabino. Jabir sai je ga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce a je a kawo dabino. Sai aka je aka kawo duk dabino da aka yanko, sai aka zubo shi a samfo ɗaya, samfo ɗaya. Sai ce a yi shela, duk wanda ya sai yana bin Abdullahi bashi to ya haɗa a masallacin manzo Allah za a biya shi. Ya akwai wanda ba su yi ma magana, suna bin shi bashi ba su yi magana sun ƙyale. Da suka ji za a yi biya kawai kuwa sai yake fitowa. Sai annabi ce kwanan dabino nawa yake? Haka wani kwanan dabino, to za a biya ku da dabino. Amma za a muku yadda kuka saida za ku samu riba.
Mm.
Za a saida muku yadda za ku samu riba.
Na'am.
Sai a ce jika nawa kake bin shi? Ya ce jika 100. Jika 100 bahu nawa kenan na dabino? Bahu kaza. Sai annabi ya ce a buɗe bahun nan. Kuma san ɗaya ne. Ya cika ma sai a ce kana da tubala ɗaya ɗauke.
Ta auna.
Ja kayan ka tafi.
Allahu.
In aka biya ka sai wani ya zo shi ma. In aka biya shi sai wani ya zo. Duk bakin wanda suke bin wato Abdullahi baban Jabir sai da aka biya su bashi da wannan sanhon ɗaya da dabino. Sanhon shi a cikin annabi ya ce ɗauki ka tafi gida.
Allahu Akbar.
To wannan ɗaya kenan daga cikin mu'jiza. Kaga wannan baka isa ba kai wannan, in kai wannan to za a ce sihiri ne.
Mm.
Haka nan wani mutum an falle mai ido, idon shi ya zazzaɗo a gurin yaƙi, ya darere zai faɗo.
Na'am.
Gashi jini yana zuba, zo wajen manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
ina so in koma cikin daga amma idan baya gani.
Mm.
Annabi da ya addu'a da ya kama da ya tura idan da ya shawa kawai sai gashi idan shi ya ce har ya fi da gani.
Allahu Akbar.
A take ba wai da aka ɗauki wani lokaci ba, ba a je ba kai fasuma.
Wai.
Ba hau kwana ba aka ɗauka, aikata ai an je ana fasuma har ya samu a take a gurin. Kawai ya koma shiga cikin fagen yaƙi.
Wai.
Haka nan kamar wato ga wannan sahabin.